Assalamu alaikum. Yau za mu ɗan yi bidiyo haka gashi akan yanda za a siya coins da kuma siyar da shi da kuma amfani da irin su limit a cikin Binance ɗin saboda wannan signal da za mu yi amfani da shi ranar Saturday. Yanzu dai ga mu muna cikin Binance namu. So da farko, coins ɗin da aka bayar signal, aka duba sunan shi. Already ka riga da ka tanadi USDT ɗinka. So idan ka zo, za ka shiga cikin market, sai kai search ɗin wannan coins ɗin. Markets ɗin, ga markets ɗin mu a nan. Yawa, markets ɗin mu na nan. Shine inda za ka danna. In ka danna zai buɗe haka. Akwai list na coins. Yauwa. Idan ka tashi a can sama akwai gurin search. Ga gurin search can a sama. Nan kenan. Wannan abun ya ɗan rufe shi kaɗan. Gashi can dai da ka taɓa. Sorry. Yauwa. Ya buɗe, sai kai searching ɗin coins ɗin da kake da buƙatar siya. Misali an ce bari mana practically ma in ɗan yi siye haka ko da na $100 ne mu gani. Yeah. Misali zan siya Lina. Ga sunan Lina sun fito da yawa. So Lina slash USDT. Tunda USDT muka siya, gashi nan. Sai a duba Lina slash USDT shine wanda mutum zai danna. Yauwa, da mun danna shi like that. Gashi nan akwai buy, akwai sell. Yauwa. Za mu fara buying ne kafin mu zo selling. Wanda zai yi buying sai ka danna buy, ga buy nan. Yauwa, ga buy ɗin mu a nan. Yauwa, sai ka danna buy. Idan muka danna buy zai buɗe mana kamar haka. Zan ɗan explain ɗin wasu abubuwa. Wannan shine abin da ake kira akwai limit, akwai kuma market a nan gurin. Yanzu yana kan limit ne. Shi limit yana nufin idan ka danna za ka siya coins, zai siya maka ne akan wannan price ɗin da yake akan nan, wanda shine limit ɗin na price ɗin da yake akan coins ɗin, shi zai fito ma, shi zai fito ma. Sannan kuma za ka iya canza shi ya zama market. Za ka iya canza shi ya zama market, za ka taɓa nan gurin ne, gashi nan shi ma. Da zarar ka taɓa shi, kun ga zai buɗe muku haka. Akwai market, akwai stop limit, akwai kuma OCO. Idan ka sa shi a market, ba ruwan shi da ka sa limit ya jira kawai. A duk irin situation ɗin da ka danna buy at the time kawai, ko a nawa yake a kasuwa, za a siya maka shi direct. Yawanci dai a limit muke barin siyayya, sai dai in coins irin yana pumping ne ko irin fire launch ɗin nan. Yauwa, shine za ka je ka sa shi a market saboda price ɗin is volatility, yana caccanjawa. Yauwa, to za mu bar shi a limit ne. Idan muka bar shi a limit, a nan amount ne na Lina, Lina amount. In adadin Lina za ka sa wanda za ka siya, coins ɗin da za ka siya kenan, shine za ka rubuta ana, amma ba ma yawanci haka muke ba. Amount na USDT ɗinka, misali $100 na ce muku zan siya, ko zan siya $100. A nan gashi nan an sa total USDT a nan. To sai in rubuta na adadin dalar da zan siya a nan. Misali sai na sa $100. Kun ga na sa $100 a nan. Gashi nan amount na Lina ya fito wanda za a bani $100. Ƙwaya 2,739.72 na Lina shine abin da za a bani $100. Idan kuma capital ɗinka ne gaba ɗaya kake so ka siya, so akwai nan gurin gashi nan daga nan su 25%, 50%, 75%. Shi wannan idan ka danna maybe 25%, to duka kuɗinka USDT ɗinka da take Binance za a ɗauka so 25% cikin 100 na wannan abun a siya. In ka sa 100% za a siya ma na gaba ɗaya USDT da kake da shi a lokacin. So bari mu gwada da $100 kawai, za mu sa $100. Yau mun sa $100 yanzu a nan. Sannan sai mu danna buy Lina. Gashi nan buy. Muna danna buy.
Gashi nan ya sa success. Da yake limit ne, limit wannan muka bari. Gashi nan zai ɗan yi rolling da 'yan sakanni ko sai ya tafi. So da price ɗin in kai duba nan yana limit ɗinmu 0.0365 ne. Shi kuma a nan ya ɗan lokacin yana 0.066, to amma yanzu ya ma je 5 ɗin har order mai successfully. Yanzu mun riga mun siya Lina successfully, mun siya Lina. Bari in yanke bidiyon iya haka, sai mu zo ni na selling daban saboda kai ya tsayi.